من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan sabuwar anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Talata, 2 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445 kuma ba? Na'am. 1446 haka, wanda ya zo daidai da 9 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan ba manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Maryam. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin safha ta 308, a kuma ƙarshen aya ta 40 daidai, faɗansa maɗaukakin sarki: Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Wanda ayi wasa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 41: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Ma.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Na'am.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان.
Na'am.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Allah ya cika lada. In wani manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryama alaiha assalatu wassalam. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a daidai gabar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce da manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Ka gargaɗar da al'ummarka ranar da na sani, ranar nadama, lokacin da aka yanke hukunci cewa ga abin da ake buƙatar ya tabbata ya kuma tabbata. A yaushe za ka masu gargaɗi, za ka wa mutane gargaɗi ne alhali su ɗin suna cikin gafala da rabkana da rashin sanin tabbas, kuma ba sa imani da saƙon da aka aiko maka ko aka aiko ka da shi. Allah ta'ala ce ka faɗa musu lalle mu ɗin mu ne za mu gaje ƙasa, haka dukkanin wanda ya kwana ya tashi akan ban ƙasan nan za mu gaje shi, kuma bayi kwata zuwa gare mu ne za a mayar da su. Allah ta'ala ka sa mu koma muna masu cikakken imani da ayyuka kyawawa waɗanda za su kasance mana sanadi na shiga aljanna. Wannan matashiya ce da tunatarwa akan karatunmu da ya gabata jiya, tashin karatunmu kuma tashin karatunmu a yau. Allah ta'ala ke ce da mu wa zukur Ibrahima fil kitabi. Mun fahimci abin? Ka ambata masu labarin Ibrahimu a cikin littafin da muka baka na Alƙur'ani. Idan ka ce ka ambata masu labarin littafin Ibrahimu, ka ce ai ana magana littafin Ibrahim kenan. A'a, shi littafin Ibrahimu, inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Shi kuma wannan wa dhukur fil kitabi, alkitab bi ma'ana alquran. Ka ambata masu fil kitabi, fil qur'ani. Wa za ka ambata masu? Ibrahima, shine annabi, labarin annabi Ibrahimu. Inda ana nufin a jingina littafi zuwa ga Ibrahim, to babu yadda za a yi alkitabu ɗin ya samu alif da lam, sai da a ce wa zukur fi kitabi Ibrahima, in sai zama fi kitabi Ibrahima, fi kitabin lahi. Mun kula, inna iddati shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi. Idan har za a jingina littafi zuwa ga wani abu, kai ba ma littafi ba, ko menene za a jingina shi zuwa ga wani abu, idan yana da alif da lam sai an share wannan alif da lam din. Ka gane ai? Al kitabu littafin, in kana so ka ce littafin Musa sai ka ce kitabu Musa. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, za ka cire alif da lam. Ba ta yiwa ka ce alkitabu Musa, bai yiwa. In ka ce alkitabu Musa to kana nufin littafin Musa ne, littafin Musa ne, ma'ana shi Musa shine littafi kenan, abinda kake nufi kenan. Ma wa zukur Ibrahima fil kitabi, labarta masu labarin Ibrahimu a ina? Fil kitabi, a cikin littafin nan da muka baka na Alƙur'ani. Kana so ka ji labarin Ibrahimu? Kana so ka samu masaniya game da labarin Ibrahimu? Eh, to karanta Qur'ani zaka samu. Innahu, lalle shi Ibrahimu kana siddiqan, annabi Ibrahim mai yawan gaskiya ne, nabiya kuma annabi ne, wanda Allah ta'ala ya kira da siddiq. Sai ka ci yayi ƙarya uku. Anya ka fahimci abin da Allah ke so ka fahimta kuwa? Gaskiya baka gane ba da kyau da kyau. In ka gane ba za ka yi wannan magana kan Nabiyullahi Ibrahim alaihi salatu wassalam ba. Id qala li abihi, lokacin da annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa. Annabi Ibrahim ya yi wa'azi, wa'azi mai nauyi, domin a ƙa'ida ta wa'azi yakan tashi daga sama ya yo ƙasa, yakan kuma tashi daga ƙasa ya yi sama, yakan tashi daga hagu ya yi dama, ko ya taso daga dama ya yi hagu. Abin da nake nufi a nan shine, uba yana ma ɗansa wa'azi kuma cikin sauƙi, wani lokaci ma da tilasci, dolen dole ɗan ya karɓi wa'azin. Haka ɗa yana ma ubansa wa'azi, to nan kuma nan aikin yake.
Ba kowane uba ba ne ke yadda ya karɓi tunatarwa daga ɗansa, don ba kowa ba ne ke yadda ya karɓi tunatarwa da ankararwa da lurarwa daga ƙasa. Abin da ake buƙata shine a samu ankararwa daga ina? Daga sama. To kuma Allah na iya ganar da ƙasa saman bata gane ba. Daga hagu zuwa dama ko daga dama zuwa hagu. Miji zai ima matarsa wa'azi, mata ma za ta ima mijinta wa'azi, aboki zai ima abokinsa wa'azi, aboki haka dai. Wanda ke normal da kai zaka yi masa wa'azi ya maka, wanda ke saman ka zaka yi masa wa'azi ya maka, wanda ke kasan ka zaka masa wa'azi ya maka. To Annabi Ibrahim ya ɗauki wa'azi mai nauyi, shine wa'azin ɗaya wa ubansa wa'azi. Annabi Ibrahim ya ce, ya abati, ya mahaifina, lima ta'budu, don me kake bauta ma ma la yasma'u, abin da baya ji. In ka kira shi a wofi, kunnuwan ne fako-fako amma a banza. Wala yubsiru, baya gani, idanu ne kuru-kuru ko kyaftawa ba sa yi. Wala yughni anka shay'a, kuma baya iya wadatar da kai komai. Baka da wata buƙata da zaka sa gabanka ka je ka ci ya maka ya iya, bal kai ke masa ma bukatu. Ina amfanin abin bautar da sai ka ɗauke shi ka share wanda yake zaune? Ina amfanin abin bautar da sai ka zo ka share kashin da ya yi? Ina amfanin abin bautar da idan gobara ta taso bai iya ruga sai ka zo ka ɗauke shi ka gudu da kayanka, in ba haka ba wuta ta ce. Allah ka mana afuwa, Allah ka gane da wanda ba su gane ba. Ina fa'idar wanda kai in ka ga wuta sai ka zo ka ɗauke shi ka canza masa wuri? Ba wai ka nemi tsari ya kare ka daga azaba ko sharri ko fitina ko ibtila'in wuta ba ne, a shi ma bi imama kansa magani. Kaga wannan wa'azin daga sama, daga ƙasa ne zuwa sama. Amma Luqmanul Hakim nashi daga sama ne zuwa ƙasa. Ya bunayya la tushrik billah, ya bunayya innaha, ya bunayya, ka gane ai, daga sama ne aka yo ƙasa, saboda haka sai dan ya karɓe komai. Ya abati, Annabi Ibrahim ya ce, ya mahaifina, qad ja'ani min al-ilm, wani abu na ilimi ya zo mani, ina da wata masaniya. Malami ya atika abin da kai bai zo maka ba, baka da wannan masaniya, baka da wannan ilimin. Tunda kuwa haka ne, ni na samu kai baka samu ba, fattabi'ini, zo ka bi ni mu tafi tare. Idan ka bi ni, ahdika siratan sawiya, zan shiryatar da kai zuwa tafarkin da yake madaidaici, tafarkin da ba kwana, ɗoɗar ne Alaji. Ya abati, ya ce ya mahaifina, la ta'budi shaitana, hey, la ta'budi ash-shaytan, kar ka kuskura ka bautata wa shaiɗan. La ta'bud ash-shaytan, la ta'budi ash-shaytana, kar ka bauta ma shaiɗan. Shaiɗan shaiɗani ne. Inna ash-shaytana kana asiyan lirrahman, lalle shaiɗan kana lirrahmani asiya, ya zamto mai saba wa ar-rahman. Shaiɗan ba shi da alaka da ar-rahman, kullum abin da ar-rahman ya ce ai shaiɗan baya yi. In kada ka ta tashi to za ka yi asara baba. Shi ya abati, ya mahaifina, inni akhafu, lallai ni ina jin tsoron an yamassaka azabun min ar-rahman, kada wata azaba daga wajen ar-rahmanu ta riske ka ta shafe ka, fatakuna waliyan lishaitan, sai ka zama masoyi wa shaidan. Hakan ba daidai ba ne, bai kamata ba baba, ka biye ma dokin zuciya, ka hau dokin son zuciya ka yi gaba, zai kai ka zuwa kogin halaka. Baba ka yi hatara, baba ka yi abin nan, ka bi sannu a hankali. Malam ya yi fakare, ya yi bakam, ya yi gum, kai ka ce ya yi da shi irin na wancan tsohon ne da ya dinga aikata aikin ba daidai ba, yana banna yana banna, 'ya'yan Suka ce ya kamata a nemo wani malami ya zo ya ma baba wa'azi, wala'alla dalilin wannan wa'azin baba ya gane. Aka samu wani bawan Allah, wani malami, malamin nan in yi wa'azi, yi wa'azi, yi wa'azi, sai dattijo ne ya kaɗa kai, sai hawaye shar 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 shar. Caki alhamdulillah, baba ya gane, baba ya gane, alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah, ai baba ya samu abin nan, ai baba ya samu. Sai bayan an gama karatu malami ya tafi, aka ce baba wai me ya faru ne? Muka ga ana cikin wa'azin nan kawai da ka ɗan juya ka juya kawai sai muga hawaye sun kwararo. Yace kai dai bari, kai dai bari, wallahi da malamin nan yayi wa'azin nan, yayi wa'azin nan, sai in tuna da wani ɗan bunsuru na da ya bata, wani ɗan akuya na nake tuna da ya bata, irin gemun shi malamin gare shi. Wai kala gemu malamin yayi kama da na ɗan bunsurin, in yana magana ne ya ɗaga kan na sai riƙa tuna ɗan bunsurin nan da ya bata. Kawai abu ne ya sa shi kuka kenan, ashe tsoho bai bidu ba. Ce asha Allah kama na afuwa. Eh, asha Allah kama na afuwa. Eh, shi wannan dan bunsurin nasa shi yake tunawa, kuma malamin nan gemun sai kama da dan bunsurin, shine kawai abin da ya sa shi kuka, ba wai wani wa'azi ba ne ya ratsa shi. To shi ma wannan tsohon na Ibrahim abin da ya faru kenan Alhaji, yayi fakare, yayi bakam, yayi shiru, kai ka ce ya yadda. Buɗan bakinsa me ya ce? Allah rahma qala aragibu.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Na'am.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Me ya ce da shi?
قال سلام عليك.
Ka.
سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Kuma.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسي ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Me ya faru?
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Ba. Kuma.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Ya Allah ba da lada. Qala, buɗar bakin tsoho, dan tsoho za a ce, ai tsoho za mu ci alaji, tsohon ma na najadu, tsohon najadu. Ka san tsohon najadu ai ko? Ka san tsohon najadu, tsohon shedan. Wato ko abin da ake ce ma tsohon najadu, da kaji malam Bahaushe na cewa tsohon najadu, to shi ma ya ɗauko ne daga tarihin kunne ya girmi kaka, cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai arna su Abu Lahab sun taru a Darun Nadwa inda ake tattaunawa. Suka zauna suna tattaunawa ya za su yi da lamarin Muhammadu, ya za su magance matsalarsa. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Akwai wani tsoho na nan, duk wanda ya kawo shawara sai tsohon ne ya ce mm ba ta yi ba. Wannan ya kawo shawara tsohon ne ya ce mm kai ma ba ta yi ba, a sake wata. Wannan ya kawo ya ce mm. Can sai wani ya ce to a haɗu, a haɗa al'umma, ƙabila wannan da ƙabila wannan, dukkanin ƙabilun baki ɗaya su haɗu, kowa ya kawo matashi guda ɗaya, a samu mabugi guda, a zo a haɗu yana kwance, duka kowa ya sa hannu a mashi kub ɗaya. Idan suka yunƙuro suna neman diya sai a ce to a raba ma ƙabilu kowa ya biya. Ya ce yawwa yawwa, kaji wanda ya zo da magana, wanda ita ce shawara. Ya ka ce kai kuma wane ne kai? Ce ana shaykhun min Najad, ana shaykhun min Najad, ni wani tsoho ne daga Najad, wani tsoho ne da ya zo daga Najad. Eh, shi ne ake cewa tsohon Najadu. Tsohon Najadu, Allah karama da tsohon Najadu.
Ai tsotsofin Najd ɗin ma dai suna nan da yawa fa. Wallahi tsotsofin Najd suna nan da yawa. Sun addabi al'umma, sun hana al'umma zaman lafiya. Allah ka magance mana matsalolinsu. Wannan tsohon Azara buɗan bakinsa sai cewa ya aragibun anta an alihati ya Ibrahim, ya Ibrahim, yanzu kai dama duk zaman da muka yi da kai baka yarda da waɗannan ababen bautan nawa ba, kyamar su kake, ka tsane su, ka hantare su. Dama ana bani labari na ce bari in bari in gani da ido na, yanzu abin ya zo har kaina, rashin kunya ta zo har inda nake ni. To ina ga maka la illam tantahi, ma damar baka hannu ba, baka daina furta wannan maganar ba, la arjumannaka, zan jefe ka kisa, mummunan kisa ta hanyar jifa alaji. Amma dai abin da nake buƙata da kai shine kafin a kai matakin jifa din, wahjurni maliyan, ka ƙaurace mani tsawon lokaci, wani buƙata ganin ka, ba na son ganin ka kusa da ni. To kaga in ba an kore ka ba baka fita gida fa. Amma idan aka kore ka to sai ka haƙura ka fita. In an kore ka sai ka haƙura. Amma ma damar ba a kore ka ba ka ce ba a gane ba, kai ka gane bari ka bar gidan, a to kai ne ba ka gane ba. Kai ne ba ka gane ba. Mahaifin Annabi Ibrahim, duk da wasu sun ce ba mahaifinsa ba ne, shi kuma Ƙur'ani ya ce mahaifinsa ne. Qala Ibrahimu li abihi azara, azara li abihi azara. Wanda suka fahimci cewa ba mahaifinsa ba ne, haka aka karanta da su kuma sun gane hakan kuma sun yarda da hakan. Mu kuma da muka ce mahaifinsa ne, mu ma haka aka karanta da mu kuma mun gane haka kuma mun yarda da mi da hakan cewa mahaifinsa ne. Kowa sai ya riƙe fahimtarsa, ka gane ai, kowa ya riƙe fahimtarsa inda ba so kake a hana kowa ba. Kamar yadda aka yi wata ƙasa, ƙasar Pakistan, nake karantawa a jarida cewa hukumar ƙasar ta haramta wa malaman addinin musulunci wa'azi. Sai na ce wannan kanin labarai kau da girma suke, wani irin kanin labarai ne wannan? Sai na shiga ainihin gundarin labaran, ainihin bayanin labarin, cewa hukuma ce ta gwamnati ta yi ƙoƙari ta haramta wa malaman addinin musulunci, aƙalla ɗaruruwa ne aka haramta ma yin wa'azi na tsawon wata 2. An haramta masu wa'azi na wata 2 saboda wata Muharram zai kama. Idan Muharram ya kama to ana samun raddi. Meye dalilin haramta wa'azi? Shine saboda raddi da malamai ke ma junansu. An ce waɗanda suka fi yawa a ƙasar Pakistan su ne mabiya sunna, waɗanda kuma ba su da rinjaye su ne mabiya shi'a. To idan irin wannan watan na Muharram ya kama, akan samu raddi da martani, wannan malami ya ma wannan raddi, wannan malami ya ma wannan raddi. Ita kuma gwamnatin ƙasan ba ta jin daɗin abu da ake yi. Saka to tunda dai a wannan lokacin ne wannan zai ce Tasu'a da Ashura ba ke, wannan kuma ya ce kaza da kaza, a yi ta jifan juna, to bari a hana kowane malami ya ce ofin hatsan wata 2. Don Allah ina lalacewa ta kai musulmi. To inda wani wuri za a haka fa, wannan ƙasa ma fa haka za a yi fa, saboda rudud da ke tsakanin malamai, raddi har na cikin gida alaji, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙungiya ɗaya, kala tuta ɗaya, kala uniform ɗaya, amma wannan na ma wannan raddi. Ba haka ba? Wannan ƙasa ta mu malam sai dai addu'a. Ashe ba iya Najeriya ba ne bala'in nan ke addaba al'umma. Ashe har can ma fitinan tana nan, ko da ke abu ne wanda yake na duniya, ai dama daga can aka ɗauko. Duk waɗannan fitinannun da kaji sun yawaita fitina a ƙasar nan, 'yan kwangila ne fa. Kwangila ce mutum ya ɗauko, saboda haka tunda ya ɗauko kwangila dole ya zo ya isar da kwangila. Idan bai yadda ya dace ba za a karɓe a ba ma wani. Kuɗin da yake karɓa in dola za a daina bashi. Shi ne kawai. Saboda haka dole ya tara ya ce suwane suwane duk 'yan bidi'a ne, 'yan wuta ne, suwane duk mushrikai ne, suwane duk kaza ne. In yayi wannan to shine za a ɗauka akwai masu sa masu ido, shin kayi ko ba kai ba, kana sakin layi to sai a faɗa can a ce to Ya fa samu matsala, kwangila na bata cika ba. Wata yayi kana jira ka ji karam, sai ka ji shiru, ya aka yi? Ai baka yi abin da aka saka ba. Wallahi akwai malamai masu sunan malanta amma suna ma wasu aiki ne. In ba wani kake ma aiki ba, yaushe ake ana kiran al'umma su zo su haɗu kana cewa kai bai haɗuwa? Shin an zo ne an haɗa an ga bai haɗu ba? Kuma shin wai ma menene ne ya raba mu? Menene ya haɗa mu? Kalli me ya raba mu, me ya haɗa mu? Menene muka haɗu akan shi duk duniya ta haɗu akan sa, musulmin duniya haɗu akan sa? Alƙur'ani ne. To me ya raba mu? Wani abu ne. To mu aje wannan abun. Ka gane ai, wannan abin da ya raba mu, mu aje shi, mu ɗauki wanda ya haɗa mu. Shi ne abin da ya fi dacewa, shi ne abin da ya fi kyautatuwa. Amma ba wannan ba ne buƙatar mu a tashin hankali. Kuma kar ka manta, wallahi summa tallahi, fitina da ka ganta idan har ta taso ba iya kai kaɗai za ta shafa ba. Wanda bai ji ba bai gani ba za ta shafe shi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Muna ji muna gani wannan anguwar gashi sun jaza mana fitina, kusan kullum mun sha tiya gas, kusan kullum, tun daga Asabar ko tun daga ranar Asabar muna tashi na an watsa tiya gas. Lahadi ma shekaran jiya kenan ko an bankata. Jiya ma ina tunkara wajen gidana na ji hayaki, an harba ta jiya ma alaji. Mun tashi karatu ina tunkara cin na ji wani hayaki malam, na iske ana ta wanke ido. Ya ce to ku yi ta haƙuri, fitina ce wasu sun tsokano mana, sai mai ta haƙuri. Wanda bai ji ba bai gani ba ta shafe shi. Mutane da yawa suna ji suna gani an sa masu tsanar wannan anguwar saboda in iska na faɗa masu tada zaune tsaye, masu neman fitina. Allah ka sassauta mana, Allah ka shirya mana su. Kuma duka sharrin ƙwaya ne fa. Duk aikin da suke aikata ba wanda zai iya aikata wannan aikin yana da hankalinsa a jikinsa. Duk sharri ne da illa da munin ƙwaya. Matasa ba aikin yi, ana zaune, dole a zo a aikata fitina, a tsokano fitina. Su abin da su fan ana zaune lafiya ba su da komai. Ka gane ai, idan ana zaune lafiya to su talakawa ne, amma idan an tada fitina to sai su kwashi zuki abin nan ɗin mutane. Abin da ake kenan. Kuma shi Allah Allah ne. Wallahi summa tallahi, duk gidan da ake zagin masu Qur'ani ka je ka ga gidan, in ba sa ba sai Allah ya jaraba shi. Ka kalli fitinar da ke faruwa. Da can an siyar da gidaje a sabuwar unguwa, an bar sabuwar unguwa saboda me? Saboda Alƙur'ani. A da can an siyar da gidaje an bar ta saboda kada a saurari Alƙur'ani. Wanda duk kaga ya zauna ba ya da iya ne, amma yana haƙuri ne ba an takura masa. To kuma cikin gidan sai Allah ya fidda masa. Yanzu gashi kuma wasu na barin anguwan saboda me? Saboda ƙauraye. ‘Yan jarida, ku ji tsoron Allah gabanin ku yaɗa labari. Kawai sai na ga a jarida da ɗumi-ɗumi ƙauraye sun yi hayar ‘yan uwansu, sun yi banga-banga su wajen 150, sun tunkari wani wuri sun je sun yi ta'addanci. Mai ƙarya fa, wa ya ƙirga ya ga su 150 ne? Allah ka sa mana mafita. Fitina ba kyau, kar ka yadda ka tada fitina. Idan kaga za a tada fitina, ka yi ƙoƙarin kwantar da ita. In kaga an nace sai an tada, to ka tattara ina ka ina ka, duk mai amfani ka tattara ka ba wurin. In ka tafi kar ka tsaya da kusa, ka yi nisa sosai. In ka tashi dawa ka bincika ka ji wani hali ake ciki, ta lafa ko bata lafa ba. Tun ranar Asabar da muka tashi sai da muka faɗa ma 'yan uwa, don Allah don an tashi duk wanda zai je gidansa Kada yayi nan arewa a kudu, muka ce canza wata hanya daban ko? To tun daga Asabar ɗin nan har zuwa je abin mamaki, sai na tafi zane gida na yi kudu, sai in ga mutane na ta dawowa da ababen hawan su wasu a ƙasa, wai sun tafi ba hanya. Kai da tun ran nan aka faɗa maka hanyar nan babu ita. To har yaushe za a gaya maka ɗan uwa ka zagaya mana? In ka tafi lokacin zaka dawo, zaka dawo kana hawaye, an watsa maka barkono mai hayaki. Kuma su jami'an tsaron nan masu kula da a zaman lafiya, masu a zaman da lafiya din ko abin ne dawo normal, ba su son ganin taro. Mu kuma Allah ya jarabce mu da yawa. Duk lokacin da aka tashi makarantar nan, alal aƙalli mutum 50 su yi nan kuɗin nan. Wani irin mutum 50? Ba mutum 50 ake magana ba, mafi ƙaranci mutum 150 su yi nan su wuce. To shi kuma duk wanda ke aikin tsaro da ya ga wannan banga-banga ɗin an to da babura buku, mutane wasu a ƙasa, wasu a keke, wasu a ya ce to ga su nan. Kafin a zo shi kuma kawai banko hayaki kawai shi kenan. To don Allah ‘yan uwa, mu ma kanmu nasiha, mu ma kanmu wa'azi. Don Allah hanyar nan ku ban mu da ita, mu ta kama mu dole, saboda gidana na wurin. Ni ma ba nisa nake yi ba. In na san ni ma sai na yi nisan ba zan ba wurin ba. Da na abu nan duk yadda ido na zan shiga da hawaye, masha Allah, da na shigo na rufo ƙofa na shiga ɗaki na danne, to za a samu sauƙi insha Allah ta'ala. Don Allah mu kula, mu lura, mu zama masu aiki da tunatarwa. In kaga ana hatsaniya, ana kayya kayya, kar ka je wurin. Sannan idan wani abu ya taso, an samu wani mai kima da mutunci zai je ya ga me ke faruwa, ku bai kamata ku bi shi ɗu ku tafi ba. An fahimci abin da yake nufi? Ran da abin ya faru ranar Asabar, bayan tashin mu nan suna muna tashi, jami'an tsaro sun ga cewa me al'umma sun fita haka banga banga. Wani fa dama ne ma yake yi. Daga cikin jami'an tsaron nan akwai wanda har ga Allah da za a ba shi dama da ya ɗau mummunan mataki a kanmu. Ba haka ba? Sa'a yake nema, sila yake nema, dalili yake nema. An tashi an yi ɗu, wani ya zo constable alaji ko igiya ba shi da ita, banza a banza. Wanda yau wani zai ce na kore ka, ba sai an rubuta takardar komai ba. Ya kori kuma shi ne ya zo yana ta wulaƙanci a gaban masallacin nan, yana faffasa wa mutane bokitai masu tallar da suka kawo. Ba haka ba? Lokacin da muka ɗan yunƙura za mu je mu gan shi a masa magana, sai gani kake matasa ɗu a mu bayanmu, ina za ku je? Shi fa sila yake nema. Duk lokacin da ya ga jama'an nan tayo kansa, duk ƙimar wanda aka taso gaba bai ganin ƙimarta, ko bai ganin ƙimarsa, ƙimar wa yake kawai shi wannan taron yake kallo, za a cutar da shi. Amma duk yadda mutum fitinarsa ta kai fitina, sai mutum ɗaya ya miƙe ya tunkari wurin ba tare da ɗaga wani abu ba, ya tunkari duk rashin hankalin mara hankali, duk rashin kirki mara kirki, sai ya saurara ya ga wannan mai ke tafe da shi, zai kuma saurare shi a yi magana ta fahimta da ganewa. Amma ba mu da wannan ladabin yan uwa, ba mu da wannan tarbiyya. Lokacin da shugabanninmu suka tunkari matsala da ne warware ta himu bayan su, ba haka ake yi ba, ba haka ake ba. In an ci mutuncin wanda ya shiga gaban ku, kuka jaza masa aka ci mutuncinsa. Don Allah mu riƙa kula, mu riƙa ɗaukar izina, mu riƙa ɗaukar wa'azi, mu riƙa ɗaukar karantarwa. Kuma wannan aikin shine za mu ci gaba da aikatawa insha Allah ta'ala, za mu ci gaba da ankararwa da lurarwa har Allah ta'ala ya sa a gane. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wannan fitina Allah ta'ala ka lafa, Allah ka yaye, Allah ka shirya mana su, Allah ka ɗauke mana wannan ibtila'i na ƙauranci da kamar ya lafa. Domin da abin ya tsananta, tunda mai girma gwamna ya zo har da kansa a mota, aka zo aka yi kame, aka kama wanda aka kama, abin ya yi sauƙi kamar babu, kamar mafarki, sai ga abu ya dawo. To mu dai yawaita addu'a, mu ƙara addu'a, mu kuma sa kula, mu sa ido. Ɗanka in zai fita ka san ina za shi, ka gane ai, ka san ina za ya, da wa yake mu'amala, da wa yake hudda.
In halinsa da ɗabi'arsa ta canza, ka kula. Ya aka naga kana ta yawan bacci, me ya same ka? Me ka sha? Ya aka aka kwana baka yi bacci ba, me ya hana ka bacci? Dama ai ɗan biyu ne, ko dai ta sa bacci ko ta hana bacci. In ka ga ɗanka ya fiye bacci, bincika shi, me yayi dalilin da yasa yake bacci. Yana ta sulo, yana ta sulo, yana ta sulo. Ka tambaye shi yaya lafiya. Ka zo ka iske ɗanka, ka san mugun kasalalle ne, ka zo ka iske ya share ƙofar gida, ya wanke cikin gida. Ka gane, ya tattaro kayan ƙannan shi da mama, ya ce duk kawun wanki wanki yau wanki nake ji. Ka bincika me yasa shi wannan aikin. Da walaki ya sha mai ƙarfi ne. Allah ka ƙara ganar da mu. Mu ji tsoron fitina, in ta taso ba ta shafar iya wanda ya tunka, wanda ya taɓo ta. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yace yanzu kai kana daga cikin masu tsana da ƙin wannan addinin ko allolin nan ko ba alloli ba, domin Allah ɗaya ne. Ababen bauta ta gumaka da muke kansu, yanzu kai baka son su ya Ibrahimu. Ya kai Ibrahimu, la illam tantahi, shi ma damar baka hannu ba, baka daina wannan abin da kake ba, la'arjuman naka, zan jefe ka, wa hajurni maliya, ƙaurace mani tsawon lokaci, ba na son ganin ka. Qala, buɗan bakin Annabi Ibrahim sai cewa salamun alaik. A baba, me ya kawo na jifa kuma? A zauna lafiya. Salamul mutaraka ni la salamul amni. Ka gane ai, la salamul amni wal aman ba shi ba ne. Ha, zauna lafiya, ba amincin Allah ya tabbata a gare ka yake nufi ba. A'a, ina aminci ga kafiri? Salamun alaik. A baba, zauna lafiya, babu batun jidali ko fitina ko tashin hankali. Kuma sa'astaghfiru laka rabbi, da sani zan roƙa maka gafara a wajen Ubangiji na, domin wannan abin da kake aikata ba ƙaramin kuskure ba ne. Innahu kana bi hafiya, Ubangiji na na ƙauna ta, yana sona, zan roƙa, na san zai mani. Yace wa a'tazilukum, zan ƙaurace maku, zan ƙaurace maku, ma'ana zai nisance su, kamar yadda ya ce wa hajurni maliyan, to yaji ya ce wa a'tazilukum, zan guje maku, in ƙaurace maku, ma tad'una min dunillahi, da dukkanin abin da kuke bautata mawa kuma da bayan Allah. Wa ad'u rabbi, zan je in ci gaba da bautata ma Ubangiji na. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya, ina fatan, ina sa ran ba zan zama marashin arziki ba game da roƙon da nake ma Ubangiji na. Abin da ya faɗa ya tabbata. Falamma i'tazalahum, lokacin da ya ƙaurace masu, wa ma ya'buduna min dunillah, da dukkanin abin da suke bautata mawa koma bayan Allah. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai muka masa baiwa, muka masa kyauta ta ɗa mai suna Ishaqa da kuma Yaqubu. Lokaci guda aka bashi Ishaqa, bayan Ishaqa, min wara Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqa akwai Yaqubu na nan tafe. Wa kullun, dukkanin waɗannan guda biyun, ja'alna nabiyya, Allah ce mun sa su sun zamo annabawa. Wa wahabna lahum, mun masu baiwa, shi Ibrahimu da Ishaqa da Yaqubu da Isma'il da sauran, mun masu baiwa, mun masu kyauta, min rahmatina, daga rahamarmu. Waja'alna lahum lisana sidqin, mun sa masu yare, harshe na gaskiya. Duk lokacin da suka faɗi magana, gaskiya ke fita a bakunansu. Aliyan wanda yake madaukakin harshe, madaukakin yare, duk in sun yi magana, magana su ana kallanta da kima da daraja da kwarjini. Allah ta'ala ka sa harsunan mu su zama haka. Wa dhkur fil kitabi Musa.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Na'am.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Na'am.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Haka.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Na'am.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Na'am.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا.
Na'am.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Haka. Dukkaninsu.
إذا تتلي عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Bukiya. Allah ya ba da lada. Wa zukur Musa fil kitabi, ambata musu labarin Annabi Musa a cikin Alƙur'ani. Mai so ya ji labarin Musa ya binciki Alƙur'ani. Innahu kana mukhlasan, mukhlisan, mukhlis, mukhlas, ismul fa'ili wa ismul maf'uli. Lalle Annabi Musa tsarkakakke ne, wa kana rasulan, kuma ɗan saƙo ne, nabiya, annabi. Wa nadainahu, mun kirayi Annabi Musa, min janibi turil aimani, daga gefen ɓarayin dutsen nan ta hannun dama. Wa qarrabnahu najiya, muka kusanto da shi yana mai ganawa da mu. Kaga najiyan ƙwara ɗaya, falamma sai asu minhu khalasu najiya, kuma jam'i can su khalasu najiya, shi kuma wannan wa qarrabnahu najiya. Kenan najiya ana ɗora ta akan mufrad, ana ɗora ta akan aljam'u. Allah ce mun kusanto da Annabi Musa, muna masu ganawa da shi, mun tattauna da shi kan wasu batutuwa muhimmai. Babu wanda ya isa ji wannan batutuwan da aka tattauna tsakanin Musa da Allah sai dai su Allah. Allah ne kaɗai ya san me ya tattauna da Musa, sai Musa da aka yi magana da shi. A cikin batutuwan da muka yi da shi, wa wahabna lahu min rahmatina, mun masa baiwa, mun masa kyauta daga rahamar mu, mun bashi akhahu Harun, dan uwansa Haruna, shi ma nabiya, shi ma annabi ne. Bayan ya roƙa sai muka bashi. Waja'al li waziran min ahli Haruna akhi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni. Ya roƙa an bashi, abin da kuma ya faru ya faru. Sun zo sun yi gwagwarmaya, sun yi da'awa. Mai so ya ga cikakken bayani ya ƙara binciken Ƙur'ani. Wa dhukur fil kitabi Isma'ila, labarta masu, ambata masu batun Isma'ilu a cikin wannan Alƙur'ani naka da muka baka. Innahu kana sadiqal wa'di, Annabi Isma'ilu mai gaskiya ne ga dukkanin alkawarin da ya ɗauka, yana gaskata alkawarin da ya ɗauka, baya saba alkawari, ba irin ka ba ne, ba irin ka ba ne. Saboda tsabar cika alkawari, suka yi alkawari za su haɗu da wani mutum a kasuwa. Ya zo yana jiran shi, yana jiran shi har tsawon kai jama'a, in ka ji adadin hankali ma ba zai ɗauka ba. Duk labarin da aka baka hankalinka ya gaza ɗaukansa, to shi wanda ya baka labarin mun faɗi komai a kansa ba.
An gane ai. Eh, ban faɗa maka komai ba a kansa. Mutum ne zo baka labari ya ce yana shiga daji kawai ya ci karo da wasu giwaye, nan take fata-fata ya kama kwara 100 ya ɗaure su waje guda. Kuma sai ka ce ka ashe kai jarumi ne, ashe gwarzo ne, kuma ka yarda da labarin. To ina ga ban san tsakanin kai da shi wa yafi wani hauka ba. Allah ka iya mana da iyawarka. Wa kana rasulan, bayan gaskata alƙawari, cika alƙawari, Annabi Isma'ilu dan saƙo ne, nabiya kuma annabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati, Annabi Ibrahim ya zamto yana umartar ahalinsa bis salati game da sallah. Da ya shigo gida cewa yake kowa yayi sallah gidan nan, ba cewa yake an gama abinci. Dini ke dariyan ba gama abinci barinsa ya ɓaci. Ta yi sallah ko ba ta yi sallah ba ruwansa, ita wannan ita ta ga dama. Ya za a yi, ya za a yi, shi ya za a mai wulakanci, ba a gama abinci ba har yanzu. A'a, tambayi ta ta yi sallah, shin duk wanda ke gidan nan ya yi sallah? Ka riƙa bincike. Sai rana ta fito, ka tashe ta, ka tabbatar ta tashi. In ma ɗa ne, ka san akwai wasu shiɗanun jarirai za ka ga da an ce uwa ta tashi ta yi sallah, sai ka ji ta tashi ta yi. Kai aka ɗora ma aikin, kai aka ce ta ka tashe ta, ba ita aka ce ta tayar da kai ba. Kai aka ce ka bata umarni, ba ita aka ce ta baka umarni ba. Da zaran ka ce mata kaza to za ta ɗauka, in kuma ta ce ma kaza ka yi ta faɗa. Ka zo ka karanta ƙur'ani ta maka gyara ka hau bala'i. Shi ya za ta rena mai wayo, ya za ki ɗauke shi jahili, kuma jahili ne fa. Ko matsalar da muke fama da ita kenan muke faruwa da ita alaji. A gama karantar da 'yan mata ƙur'ani malam, su sha ƙur'ani, su sha ƙur'ani, su sha ƙur'ani ba sunna ba. Su sha ƙur'ani, su sha ƙur'ani, su sha ƙur'ani, su ƙoshi, amma a ɗauki ɗubgaggen jahili a miƙa mata. Wannan bai san ƙur'anin ba, bai san darajar ƙur'anin ba, bai ma fahimci ƙur'anin ba, bai ma san me ƙur'ani yake, baƙin ma bai iya karantawa saboda yana da ɗan abin hannunsa. Ka kashe ta. Hafizar ƙur'ani, makarancin alƙur'ani ka ɗauka ka ba dumɓu, faskare alaji, gaɓo ka ba shi mai ƙur'ani. Kisa ne, ba zai ƙarfafi gwiwa ta kan karatun ba, bal in ma tana yi zai ce tana takura masa da hayaniya, tana matsa mashi da gunguni, tana tilawa ya ce tana gunguni, tana matsa masa, tana hana shi bacci. Wani sahura mun kuma ya je auro, ai alhamdulillah ya kwana take tana karatu, kaifa kai me ka kwana kana yi? Kai, don Allah mun riƙa kula da kyau, sai mun sa ido sosai, sai mun kula da kyau akan iyali, akan sallah, wallahi sai mun sa musu ido. Sannan ka riƙa kallon wani sutura za ta sa lokacin za ta yi sallan. Nan mace da ka ganta nan ka ƙyale ta kaji, za ta isa ɗan ɗagaggen siket ko ɗan wani abun da ta zo ta yi sallah ta ba ruwanta, rauni gare su. Amma da kaga an sanya abin da bai dace ba, kai annan bai sallah a cire shi, ko a sassoto da zanin nan yayo ƙasa, a tabbatar an rufe ƙafafu. Amma alaji mace na sallah kana ganin ƙaurukanta, ina kanta saboda Allah, ko da gyale share-share kana kallon sarƙar ta sa a wuya, kin fito da ɗaurin gaba haka zaki sallah.
In sirikin ki ya zo ki tsaya gaban shi haka da ɗaurin gaba, sai ki ɗauko wata hijab ki makala malam, duk ta yi dakun dakun shekara 7 ba a wanke ta ba. Allah sawaka. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati, ya zamto yana umarta ahalinsa da yin sallah, waz zakati, da ba da zakka. Wa kana inda rabbih mardiya, kai shi fa yardaje ne a wajen ubangijinsa. Allah ya yarda da shi, Allah mu ma ka yarda da mu. Wa dhkur fil kitabi Idrisa, ambata masu labarin Idrisu a cikin Qur'anin nan naka. Innahu kana siddiqan nabiyya, annabi Idrisu mai gaskiya ne kuma annabi ne. Annabi Idrisu an ce shine farkon wanda ya fara ɗinki, wanda ya fara ɗinki da ɗinki haka nan shine ya fara. Shine farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami, shine wane ne, shine wane ne, haka ne. Duk falalar kuma aka ƙare aka ci an da shi zakara. Wa rafa'nahu makanan aliyya, Allah ta'ala ce mun ɗaukake shi a bagire wanda yake maɗaukaki, aka ce yana can aljanna, an mai da shi zakara. Sai yayi cara, sauran zakarun duniya ke cara. Mai ƙarya fa. Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗancan da muka lissafo maka a baya su ne waɗanda muka Allah ya masu ni'ima, Allah ya masu baiwa. An'ama Allahu alaihim minan ni'mati ne, akwai an-ni'ima, akwai an-na'ma. Zarni wal mukaththibina ulin na'mati, ka gane ai. Akwai kuma an-ni'ima. In ka ga ni'ima, ita ce ni'imar da aka wa bawa kuma yake godiya a kanta, ita ake kira da ni'ima. Na'ama fa, ni'imar da an ni'imtar da bawa amma ya ƙi godewa. Na'ama ɗin akwai wancan wanda menene ya Allah, bayan wannan ulin na'amati wa mahilhum qalila, bayan wannan ulin na'amati akwai can mene, ban ji ba. To ba wannan ake ai kuma wannan ni'amahu aka ce ba na'am ba. Wancan kan na'amatan wa na'amatan kanu wa na'amatin kanu, ya Allah. Kai kana ta kamta rukumin jannatin alaji. Kanu alaiha, kanu fiha fakihin wa na'amatin. Allah ce wa na'amatin kanu fiha fakihin, ga wata ni'ima wacce suke wandaka. Suke wandaka, amma su ni'imar suna kuma jin daɗi, amma me sun ƙi godewa. In ka kalli inda na'ama ta zo za ka ga tana magana ne kan abin da ya shafi ni'imar da amma bawa ni'imar amma ya ƙi godewa. Ita kuma wannan ni'ima za ka ga wadda aka ma bawa ya kasance yana cikin godiya a kanta. Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, ire-iren waɗancan su ne waɗanda Allah ya masu ni'ima, ya masu baiwa. Allah kamana na daga cikin annabawa min zurriyati Adama, tun daga tsatsan Adamu ne fa. Wa mimman hadaina wajtabaina, daga kuma waɗanda mu ɗin hadaina muka shiryatar da su, wajtabaina kuma muka zaɓe su. Allah ka zaɓe mu. Na'am? To na tsallake wani abu ko? Na'am. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin, daga kuma waɗanda muka ɗauko tare da Nuhu. Ma'ana akwai tsatsan wasu da muka ɗauko tare da Nuhu. Mun ɗauko su ne Don mu yi amfani da 'ya'yan mu zaɓe su a ciki. Wasu kuma sun canza layi. Wa min zurriyyati Ibrahima, mun iba daga cikin tsatson Ibrahimu, wa Isra'ila da Isra'il, annabin Allah Yaqub, wa mimman hadaina, haka daga cikin wanda muka shiryatar, wajtabaina kun muka zaba. Dukkanin waɗannan ɓangarori, idza tutla alaihim ayatul Rahman, idan an zo ana karanta masu ayoyin ar-Rahman, ayoyin Allah, alqur'ani kenan, kharru sujjadan, sukan faɗi suna masu sujudi, wa bukiya, suna kuka. Wannan shine haƙiƙanin mumini, shine haƙiƙanin bawa na gari, wanda idan an bashi yakan gane an bashi, idan kuma an jaraba shi yakan gwada an jaraba shi, idan ya samu kansa cikin yanayi yakan faɗi, in ya ji ayar Allah yakan faɗi ya risina, ya yi kuka, ya koma zuwa ga Allah. Ba kai da ake karanta ma alkur'ani ba kana shewa, kana ihu, kana cewa ƙarya ne ba za ka yi ba. To je kar ka yin, gashi nan dai kana ganewa ai, kana kuma ji a jikinka. Yan uwa, ta addu'a Allah ta'ala ka yaye mana wannan musiba, wannan bala'i da wannan ibtila'i, tsadar rayuwa. Allah ta'ala ka yaye mana, Allah ka sassauta mana wannan damar, Allah ka sa mata albarka. Waɗanda suka yi noman, Allah ta'ala ka ba su abin da suke nema, alfarma annabi da alkur'ani. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiyar mu gida ne ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna a cikin nasu, Allah ƙara musu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.